Waccan darajar. Amma yanzu kai ma in kai wannan tasbihin, yana da irin waccan darajar, ya fi wanda zai wuni yana zikiri. Da wani zai zauna ya wuni yana zikiri, an ɗiba mai kaza ƙafa miliyan 3, kaza ƙafa miliyan 5, kaza ƙafa miliyan 7, a ce kafin azahar duk zai iya yin su ko? Suna da adadi ko? To kai kuma ka faɗi kalmomin da Allah da kanshi ne kaɗai ya san iyakarsu. To daga nan ne za ku gane muhimmancin ka ɗauki sunna da kuma haɗarin ka ɗauki wani abu wanda ba sunna ba. Abin da wannan magana take nufi shine, galibin 'yan adam abin da suke tunanin yin zikiri da yawa shine ko? A abin sunna shine. Yanzu kaga wannan sahabiya ce, mata annabi ce, a cikin gidan annabi ta yi zikirin, bai ce zikirinta da ta bid'a ba ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya san ɗabi'ar ɗan adam, yana son kaɗan mai amfani. To ga kaɗan ɗin mai amfani. Saboda haka da ka zauna ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri har ka haukace, to gwamma ka yi wannan na minti 2 ka tashi kai gaba. Ina fata an gane. Ba wai sun kawo hadisin ƙarya ba, sun ce annabi ya ce wai ku yi ta zikiri, ku yi ta zikiri hatta yuqala majnun, har sai an ce mahaukaci. To wai daga sanda aka ce mahaukaci ɗin nan, to ka kai kat kenan. Shi kanshi hadisin marasa hankali ne suke ruwaito shi ko kuma suke inganta shi. Shi yasa na daga abin da aka aibanta Suyuti a kan shi da ya ƙoƙarin gyara wa wannan hadisin zama a cikin littafin Alhawi lil Fatawi. Wannan hadisin ba da hankali ko kaɗan, ba hadisin annabi ba ne. Ina fata an gane. Na'am.
Malam, wannan kasantuwan cewa da sallan subahi ne.
Na'am.
Wannan abin ya faru.
Na'am.
Ya nuna cewa ba za a iya wannan zikirin ba sai kaɗai da safe.
A zikirin buɗaɗɗe ne. Ai shi kanshi annabi sallallahu alaihi wa sallama din ba ya yi kaidi da cewa sai da safe za a yi ba ne, amma yana bayyana cewa ga yadda ƙarfin wannan zikirin yake. Yanzu ku duba, kana da buƙatar za ka yi zikiri mai yawa, ka yi tawassuli bayan shi. Idan kai wannan fa, ba wanda zai yi adadin wani zikiri da carbi, kowane iri ne carbin, wanda zai kai naka. To jama'a, kun ji wannan hadisi haka yake, al'imamu Muslim ya ruwaito shi da ingantacciyar riwaya. To sai aka samu matsala a cikin riwayoyi na al'imamu Abu Dawuda na wannan hadisi. Wannan hadisin kun ga na farko, ku ji daga Juwairiya. Ha? Juwairiya, sannan Muslim ne ya fitar da shi. To wannan riwaya ita ce sahihiya, sannan kuma ma'aruf ko kuma ka ce shaz, don duk ta zo da waɗannan abubuwan. To an samu wata riwaya daga Safiya ta wannan hadisi wadda al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi suka fitar da ita. Ita kuma riwayar munkara ce. Ina fata an gane. Wannan ma'aruf ko mahfuz nake son ce, munkara ce ko shaz, amma ingantacciyar magana munkara ce. Wannan hadisin kun ji shi daga Juwairiya. Juwairiya, Muslim ya fitar da hadisin. To Juwairiya ce wannan abin ya faru gare ta. Sai aka samu munkarar riwaya ta wannan hadisin, shi mai riwayar sai ya ce Safiya ce. Barna ta farko kenan. Barna ta biyu, sai ya ƙara da lafazin cewa annabi da zai fita sallallahu alaihi wasallama ya batta da tsakoyi ne a gaba, tana ta ja tana zikirin, tana ta ja tana zikirin, tana ta ja tana zikirin. Wannan riwayar bata inganta ba, kun ji ta. To sai dai abin mamaki, ta ja hatta manya-manyan malamai sun tafka mugun kuskure har sun yi gini akan ainihinta. Al'imamu Shaukani a cikin littafin shi mai suna Tuhfatu Zakirina, Tuhfatu Zakirina, Ya gina hukunci akan wannan muguwar riwaya munkara, cewa to tunda har Annabi ya ganta ita Safiya tana yin zikirin nan da tsakuwa, bai mata inkarin yin amfani da tsakuwa ba, hasali sai ya faɗa mata kaɗai zikirin da ya fi nata ƙarfi. To dalili ne akan ya halatta in ka zo zikiri ka sa tsakuwa ko kuma abin da yake madadin tsakuwa ka yi amfani da shi. Don haka sai ya ce wannan yana nuni ga halaccin carbi. Shaukani kenan. To a nan ya kamata ku gane rumfar da ainihin Shaukani ya gina to ta rushe saboda dirakun duk sun karairaye. Shine tunda hadisin munkari ne, to abin duk da zai biyo bayan hadisin shi ma ya zama munkari. Amma kun ji sahihiyar riwaya. To Suyuti a cikin wancan littafin nashi Alhawi lil Fatawi, to a nan ne ya ƙarfafi wannan hadisin da wannan munkarar riwaya da wasu riwayoyi waɗanda suka fi wannan nakara. Riwayar farko da ta fi wannan nakara marfu'iya ce, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, "Ni'mal muzakkar as-subha", madalla da carbi abin yin zikiri. Ni'mal muzakkar as-subha, madalla da carbi abin yin zikiri. Wannan hadisi maudu'i ne, hadisin ƙarya ne. Ku duba yadda hadisi munkari ya suma kenan fa, sai a ɗauko wanda yake mace shekara 1000 a cikin kabari, a ce ana so ya yayyafa wannan ruwa. Kun fahimci wannan? Sannan Suyuɗi ya sake ƙarfafa wannan hadisin na Safiya munkari da aikin Abu Huraira, cewa Abu Huraira yana da buhu guda biyu na ƙwallon dabino. Kullum gari ya waye kafin ya fita sai ya yi zikiri da gwargwadon wannan ƙwallon dabino, ya mayar cikin buhun ya adana, da yamma ma in ya dawo kafin ya ci gaba da harkoki sai ya yi haka. Duk waɗannan suna cikin littafin Alhawi lil Fatawi na Al'imamu Suyuti. Wannan littafi kun gan shi jama'a, wanda wallahi har abin ya bani kunya. Na je taro ne daga cikin tarurrukan da mukan yi na Rabitatul Alamil Islami, wai a matsayin an girmama ni ne, ɗaya daga cikin malamai ya zo taro na ƙungiyar Rabita, aka ɗibo su aka bani. Jama'a kun gan su, ni tun da na zo nan na aje su ma, ina tabbatar muku da cewa na ma manta suna nan ɗin fa, sai jiya ne da na zo ina shirya littafai. Daga nan za ku gane akwai aiki fa. Kun gan shi, Alhawi lil Fatawi, gashi. Tsohuwar taba'a ce, nafsun taba'ar da dama muna da ita tuni a makarantar nan. Wannan littafin ne, da kuma littafin sira ta Ibn Hisham gashi, da kuma Annashar fil Qira'at al-Ashar ta al-Imam Ibn al-Jazari, ga su. Su ne kyauta suka kawo suka bani. Ni tunda na zo na aje su nan, ba yanzu ba ma ban sake taɓa su ba. Wannan littafin Imam Suyuti ya tattara abubuwa da yawa da yawa waɗanda shirme ne. Daga cikin mafi shirme shine ya zo ya kawo wasu hadisai da Annabi ya faɗi muddar da duniya za ta yi, saura kwana kaza ko saura shekara kaza duniya za ta tashi, za a yi tashin duniya. Tuni an wuce wannan lissafin, ga mu a duniyar. Kaga yanzu mu ba mu buƙata a ce mana wannan bahasin na Suyuɗi ya zama invalid. Ko kun fahimta? Aka samu Ɗan Fodiyo kuma shi ma ya je kwafo ya rubuta nashi littafin shi ma akan haka. Duk hayaniya ce, duk tatsuniyoyi ne. Wane ne, wane ne muddatud duniya? To ina ɗan zuwa tukuna. Jama'a kun fahimci wannan hadisin yadda yake? To wannan ita ce riwayar da ta tabbata. Riwayar duk da ta saba wannan ɗin nan da Abu Dauda suka ruwaito da Tirmidhi bata inganta ba.
Ku karanta cikakkun bayanan nan da ne a cikin littafin Silsila.